Dubi carpet, kaman ba yarinyar mace ba, ta bar ko ta ina.
Ya haƙuri, yanzu zan share.
To maza maza ki ɗauko abu ki zo ki goggoge shi. Yayi kyau. Ki share fa da kyau. Yawwa. Ya fita da kyau fa.
Ama, a Aliyu, kun dawo?
Salamu alaikum.
Alhaji.
Yawwa.
San da dawo.
Hajiya.
Na?
Me zan gani haka? Kike aiki da kanki?
Wallahi kaga na ga jikina ne ya fara nauyi, na ce gwanda in ɗan fara aikin gida ko zan ɗan.
To ina aikin da kika ɗauka?
Suna ciki. Na ce su huta kawai na yau.
Hajiya, me wannan mata take a gidan nan? Ba na gaya miki ba na son sake ganin ta a gidan nan ba? Eh?
Ya haƙuri.
Alhaji, ba wurinka na zo ba, wurin 'yar uwata na zo. Wai me yasa Alhaji ka tsarge ni haka ne? Ni ban ce ka kawo min, ka nemo min ɗana ba, amma kai ne ka tsarge ni a gidan nan.
Ki haƙuri don Allah. Zan ki haƙuri.
Ai rufe mun baki munafuka. Ci gaba daga inda kika tsaya. Share shi ya fita tas. Annamimiya, kin gan shi kina so.
Me ke faruwa ne tsakanin Hajiya Saratu da Ladiyo? Ni dai a yanda na san Hajiya Saratu ba za ta taɓa ƙasƙantar da kanta ba. Ko dai akwai wani sirrin ɓoye ne da ba mu san da shi ba? Kai, kai, gaskiya akwai lauje cikin naɗi.
Assalamu alaikum.
Ama, a Aliyu, kun dawo?
Assalamu alaikum.
Alhaji.
Yawwa.
San da dawo.
Hajiya.
Na?
Me zan gani haka? Kike aiki da kanki?
Wallahi kaga na ga jikina ne ya fara nauyi, na ce gwanda in ɗan fara aikin gida ko zan ɗan.
To ina aikin da kika ɗauka?
Suna ciki. Na ce su huta kawai na yau.
Hajiya.
Sannan kuma waye Manu? Waye Yaya Ashim?
Hashim. Salamu alaikum Hashim.
Hello Umma.
Na'am.
Wallahi abin ni dai na fara shan wahala a ƙauye, ni fa tahowa zan yi birni kawai.
Ka taho ina kuma Hashim? Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka zauna a karkarar nan.
Kusan shekara 2 kun tafi da Zainab da kun ƙyale ni a ƙauye. In ba ke kika haife ni ba.
Hashim, dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka zauna nan, ma ban ƙarasa da abin da nake yi ba. Kai haƙuri, in komai min normal zaka taho. Ai gidan ma'aifiyarka ne, dan Allah kai haƙuri ka zauna.
Wallahi zan taho birni, duk abin da zai faru ya faru, a tarwatsa komai ma.
Hashim, in Allah da ba abin da zai faru. Yanzu dai ka yi haƙuri dan Allah. Ni ka gani tsaya.
Turo min 100,000 yanzu, kina so na yi shiru.
A ba ma 150,000 ma zan tura maka, amma dan Allah ka bari in gama abubuwan da suke gabana. In ya so sai ka taho.
Amma in ya ƙare sai na ƙara nemowa fa kun tambaye ki.
To da yawwa sha daidai, yawwa ka yi haƙuri ka zauna. Yanzu zan tura maka. Yawwa. Ya taho kuma? To wannan ma shi na gama da su, wannan wani irin ƙaddara ne.
Kai, gaskiya ya kamata a yi bincike sosai.
Hankali mana.
Ya haƙuri.
Ki matsa hankali, kar ki karya min ƙafa. Ki yi hankali. Kar ki karya min ƙafa.
A hankali nake yi.
Hai. Hannuna ya gaji da cin kazan nan. Ki dinga bani a baki.
Assalamu alaikum.
Ya hankali mana. Wai saurin me kike? Ina za ki ne?
Hajiya sai aiki take yi ana.
Kai, na gaji. Haba.
Ke! Kin razana ni.
Yi haƙuri.
I'm surprised. But amma ba wannan ya kawo ni ba. Na zo ne maka magana akan batun Hajiya Riza. Mun yi magana da lauya na. Ya ce tunda muna da CD, muna da shaidu, za a iya fito da Hajiya Riza a kowane lokaci.
To alhamdulillah. Abin murnar namu ashe yana da yawa.
Me kuma ya faru?
Ba ki da labarin cewa an samu ganin Aliya, sannan kuma Hanne tana nan cikin ƙoshin lafiya.
A'a.
To, kin gani ba abin da za mu
Masha Allah, alhamdulillah, sai dai godiya.
Kin ga ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah.
Ai dan bakin ciki.
Kin baki bani a hankali kar in ƙware. A'a. Wai kin gaji ne?
A'a, ban gaji ba. Ai ba zan taɓa gajiya da ke ba.
Jikina. Jikina. Yawwa.
Ni tunanin da nake, rashin lafiyar matan nan ya tsamari, domin wannan abin da ya same ta ya tada suganta, sannan kuma ina tunani ya taɓa ƙodanta. To, shawarar da zan bayar, a kai ta teaching hospital wanda suka fi mu kayan aikin equipment, za su iya samun kula da ita sosai, saboda in ba haka ba abin zai iya affecting ɗinta, amma fa sai an kashe kuɗi.
Babu damuwa doctor, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Zan samu abba na, zan gaya mishi duk yadda muka yi da kai, in ya so na san ko nawa ne zai ɗauka nauyi saboda ta samu lafiya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amma me ta ci ne ko ta sha har abin ya kai ga haka?
Gaskiya dai ba zan iya cewa ba saboda bana gidan lokacin abin ya faru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
San da wuta, Alhaji.
Yawwa. Abin da ya sa na kira ki. Na kira ki ne saboda wasu abubuwa da na lura da su ƙwarai da gaske. Na gano cewar yawancin lokaci idan zan fita sai in ganki cikin damuwa, ba kya fara'a. Sannan idan na dawo ma na lura da ke ba cikin fara'a ba. Wani lokacin ma in na yi magana sau ɗaya ba kya ji, sai na nanata na yi da ƙarfi sannan kike gane me ma nake cewa kowa ya zo kanki. Da Allah me yake damunki? Don ba wai yanayi ba ne ko kuma ba lokaci ba ne da za ki sa kanki a cikin damuwa. Ki ga duk yadda kika zama, kin rame, kin yi duhu.
Wallahi gaba ɗaya ni kaina gagara ganewa kaina ne. Ni kaina ban san me yake damuna ba. Amma tun da biza na ya fito na umara, ina so zan sayi tiket kawai na wuce.
Wannan ai yayi kyau. Kuma magana alƙawari ni ba wanda zan gaya, ai sirrinki sirrina ne. Kuma idan kika je can za ki samu kwanciyar hankali, ki yi ibada, kuma duk lokacin da kika je Ka'aba ki tsuguna ki ga Allah kukanki. In Allah ya so yadda Allah zai yaye dukkan wani abu da yake damunki. Wannan babu damuwa, kuma magana kuɗi ba zai zama matsala ba. Eh.
Alhaji, ka yi haƙuri, na ma ƙarya, ba umara zan tafi ba. Dole ce ta sa ni na gudu, domin ita ma Hajiya Reza abin da na saka maka a abinci ta ce mini don ka so ni ne, ashe guba ta bani na saka maka a cikin abinci don ka mutu. Ni dai ban san meye manufanta ba, shi ya sa ni ma na ƙulla mata wannan sharrin. Sai komai ya lafa zan dawo. Ni na ma fara tsoron duniyar nan.
Hajiya Saratu ta ma abba na ƙarya, ta ce za ta tafi umara. Kuma bayan ƙarya ne, saboda da ya kira hotel ɗin da take sauka an ce bata zo ba. Sannan har yanzu bata kira shi ba. So tabbacin kawai ƙarya ta mishi. Kuma kafin ta tafi kin san nawa ta karɓa? Miliyan 20.
Miliyan 20? Hajiya Saratu, tension ya fara mata, ta fara ganin an gane ta, shi sa ta tafi ta huta.
Ni ma abin da na yi tunani kenan. Amma babu damuwa, ai yarinyar ta Zainab tana gidanmu. In ta ga dama ta tafi daga nan har bangon duniya can ya matse mata.
Yawwa, insha Allah. Dole ta dawo ta same ta.
Dr. Hanifa, ni ban na samu na koma.
Okay, tam shikenan. Aliyu.
Na barki lafiya.
Ka gaida Alhaji.
Yawa.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya?
Allah sarki Aliya, na san yanzu za ki fi samun kwanciyar hankali tare da mijinki Jamilu. Bai dace ba a ce mun bar ku a gida kullum a rasa wa yake sa muku guba. Kuma yadda Hajiya Saratu take nuna ƙiyayya akan Aliya dole ce ta sa suka bar ƙasar nan tare da mijinta. Aliya, Allah Ubangiji ya kare ki duk inda kike. I really miss you, Aliya na. Allah ya dawo min da ke lafiya.
Menene Aliya, Aliya?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da.
Ta WhatsApp za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
To, eh, lallai Saratu ta fi ni wayo, ta haɗa da makirci, har da kisisina. A ce mu kwana ɗaki ɗaya, mu tashi tare, ta kwashe kaya ta gudu. Lallai, lallai goguwa ce, goga ce, lallai goga ce. Ta, gara in kwashe nima nawa inawa in koma ƙauye, tunda wannan yarinyar ta fi ni wayo. Ye! In saɗaɗa in bar garin nan.
Baki isa ba fa. In ba mara gaskiya ba za ki fita gidan nan da daddare, to wallahi ba za ki fita ba sai kowa yana nan. Ba za ki ji in gaya.
Ka matsa min hanya
An kya matsa miki, an kya matsa miki. In kin ga kin fita daga gidan nan, to kowa yana nan. Hey, kun fita tare da ita shine za ki dawo ke kadai ki fice, to wallahi baki isa ba.
To wallahi baka isa ba. Ni tsarar ka ce da zaka tare min hanya? To ko Saratu, wato ko Saratu bata isa ba in ban cici mata mutunci ba.
To bara ki ji in gaya miki. Ni dan gwari mai gadin gidan Alhaji, ba za ki fita daga gidan nan ba sai kowa ya ganki ido da ido.
To wallahi baka isa ba.
Kai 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 kai. Kai da Cikin daren nan kake ta ɗage murya.
Kai siriri.
Me ya faru?
Alhaji, in ba mara gaskiya ba Alhaji, ba za ta tafi da daddare kowa baya ganin ta, shine na hana ta tafiya, na ce sai kowa yana nan za ta tafi.
Kai, wato binkice kake mun ko? Ba kayana ba ne, Saratu ta kwashe kayanta.
To, naji duk abin da za a yi yanzu bai kamata a daren nan kice za ki kama hanya ba. Ko da za ki tafi, ki bari idan Allah ya kai mu gobe da safe, ido na ganin ido sai ki tafi. Kai kuma aikin ka ya kyau, kuma ka ci gaba, amma kai mata afuwa, a bari sai gobe da safen. Kan safiyar in ma kayanta ne in ba kayanta bane za mu gane. Ki yi haƙuri sai Allah ya kai mu gobe da safe.
To Alhaji.
Ba na abu ai. Tafi gurin aikin ka.
To shikenan.
Kuma ki Je ki, je ki da Allah.
Bunan ke ma.
Alhaji. Yana kina ta sanda ne haka?
Wallahi Aliyu, tafiya zan yi.
Tafiya? Haji?
A'a, gida zan koma ƙauye.
To ni magana gaskiya ban yadda da ke ba. Zainab! Zainab!
Haba, Aliyu. Aliyu.
Abin da nake so da ke, Ladiyo ta fito za ta koma karkara. Amma kafin ta koma karkaran, ina son ki karɓa jakanta ki duba ko ta ɗaukan mahajiya wani abu. Dan ba wani yadda da ita na yi ba. Na'am.
Ni za ka ɗora wa sata? Ni ka kalli ido na Aliyu? To ban ga ɗan iskan da ya isa ya cajan min jaka ba.
Abin tayar da hankali bane. Ki ba ta jaka ta duba mana.
To dan me za a caja min kaya? Sata na yi ko barauniya ce?
Zainab, duba ta.
Kai, kai. Me yake faruwa ne kuna ta hanya? Ya? Ina muku magana ku min shiru. Me yake faruwa?
Eh, an
Ke Zainab, me kike da zakata? Me ya faru?
Ladiyo ne ta zo za ta koma karkara.
Eh.
So kuma na ji jiya mai gadi yana cewa bata zo da komai ba. Yanzu kuma na ganta da kaya tiɗi-tiɗi kuma tana sanda. Sai na ce to Zainab ta ɗan duba kayanta saboda kar ta ɗaukan mahajiya wani abu. In dai ta ɗau wannan kayan, wallahi hajiya in ta zo mu za ta ce mun ɗauka.
Abin da za a yi, dakata. Kamar yadda ya baki umarnin caje jakar, in dai ba abin da ya faru a caji.
Ki duba can ƙasa.
Bannan. Bannan, bannan. Wame? Abin da zaki mana nan gidan kenan? Wannan ba kin san nawa aka sai wannan kuwa?
Alhaji, kai haƙuri.
Ina zan yi haƙuri? Kin san nawa na sai wannan a Dubai? Kin san wannan a Ingila aka sai a Hajiya? Kin san miliyan nawa kika ɗauka?
Wallahi kaddara ce.
Kaddara?
Eh, kaddara ce.
Mai gadi? Mai gadi?
Dan Allah Alhaji, Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Allah Aliyu, dan Allah.
To ai ni ba ruwana, ni ai aiki ne kuma la haula wala quwwata illa billahi
Alhaji, ka yi haƙuri. Alhaji.
Kai ne yasa baka da hankali. Daga kiranka suka ɗauko bulo?
Ana ɗauka abin kisa ne Alhaji.
Maciji a nan gidan ka ɗauka maciji? To ai gwara macijin ma da wannan macijiyar.
Ayyo Allah.
Wannan matar na ɗauki amana na bata. Ba inda ba ta shiga a gidan nan da suna aiki. Amma ka ga abin da ta ɗiba na hajiya. Ta zo sum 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 za ta gudu. Allah ya sa wannan yaron ya ji ta.
Allah ya kaddara.
Ya hankali da shi da ƴan uwansa suka dakatar da ita. Ana buɗe jaka sai na ga wannan kayan.
Ban san lokacin da ya shiga ba. Ban san lokacin da kayan.
Abin da nake so in gaya miki kuma kai abin da nake gaya ma. Daga yau sai yau, wallahi tallahi idan na sake ganin sawunta, ba ita ba, sawunta a gidan nan, na rantse da Allah sai na sa an kulle ka. Kar ki ƙara dawowa nan gidan.
Na kore ki har abada, ki fita daga gidan nan.
Muje, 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 muje.
Allah ya kiyaye hanya ko?
Muje. Muje a ci gaba da sayar da daddawa a can. Muje, muje.
Alhaji, dan Allah kai
kai zan kwaɗa miki mai. Muje can a ci gaba da sayar da Eh, ƙauye za a an saci agogon gwal, za a je a ƙara jarin daddawa ƙauye.
Babu da. Dan Allah, kaddara ne, dan Allah kai.
Kai Ladiyo, kin yi abin kunya, muje, muje. Wallahi zan share miki mari, ni ki sa 'yan sanda su kama ni ko?
Ka rufa min asiri.
An ƙi rufa miki asiri.
Wallahi ƙauye babu daɗi.
Ladiyo, waje road.
Wallahi babu daɗi.
Ƙauye road.
Allah sarki.
Eh, an babban gida, an babban gida Ladiyo. A koma shan miyar kuka da alayyahu da ayayo. Billahi. Na kore ɗaya. Haba.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Sassauci suna da inganci sai
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
To, Hajiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya
Amin, amin. Amin, zan tsaye da lafiya.
Amin, amin.
Wa alaika salam. Lafiya lau. Amin. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ina godiya da irin kulawa da kuka nuna min. Ina godiya sosai sosai. Aliyu, ina fa ƙara miƙa godiyata a gare ka.
A ba komai Hajiya, ba komai wallahi. Amin summa amin, amin.
Hanifa, ina godiya. Ki duba ki ga yadda kika sa aka gyara gidan nan kafin mu taho. Na gode miki.
Babu komai Hajiya, ai yi wa kai ne.
Na gode. Allah ya sa abu haka, Allah ya wa rayuwa albarka. Alhaji.
A'a, haba Hajiya, a'a, ina haba. Koma ki zauna, koma ki zauna.
Ina ƙara miƙa godiyata a gare ka. Musamman irin yadda ka tsaya tsayuwar daka wajen ganin kes ɗin nan ya ƙare. Na gode Alhaji. Allah ya sa abu haka.
A babu damuwa, babu damuwa. Ai wato Allah shi ne abin godiya. Kuma alhamdulillahi wannan yaron shi ma ya yi ƙoƙari domin shi ya jawo hankalina ya tabbatar min da cewa akwai munafunci, akwai ƙyage abin da aka miki. But amma alhamdulillahi tunda har Allah ya sa gaskiya ta bayyana. Na ce idan ba za ki damu ba, ina so in yi wata magana in an bani dama.
To ina sauraron ka.
Hajiya, idan za ki yarda ina so zan aure ki.
Ikon Allah, Alhaji, irin wannan abu kwatsam haka?
Ai ba wani abu ba ne. Ai annabin rahama na cewa wato mai aure dan mahaifafa. Kin ga zai alfahari da zuri'a. Eh, wannan ba wani abu ba ne, kawai amincin ki nake nema ki aminta a ɗaura wannan aure.
To shikenan Alhaji, na amince, ni ma ina buƙatar zama da kai ɗin.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To idan na koma gida duk abin da ya kamata in yi zan yi. Zan neme ki mu zauna mu yi maganganu kuma in san wani direction zan bi don zuwa gurin na gaba da ke ko iyaye san da magana, ko ba gaskiya ba?
To masha Allah. Gaskiya ne.
To amma kuma ni ina da wata irin halayya.
To.
Ni kamar in ce, in fact inda aka ɗaura auren shine buƙatar ta. A mutanen Dubai, mutanen Dubai. Eh, ya gari? Ya mijin naki? Amma dai Dubai lafiya ko? A daina wannan magana, kin ga kwantar da hankalinki. Ni ma kwanan nan zan yi aure. Wallahi da gaske nake. Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi, duk wani information din zan turo muku da ranar ɗaurin auren da kati da event dukka zan turo muku. Eh, to da Allah ya sai ki shaida masa dan na neme shi ban same shi ba. Ya Dubai to. Ma yi magana dai. Da Allah ki gaishe shi. Eh, a bana neman komai. Ai mun addu'a dai kawai. Yawa eh.
Dama Daddy aure zai ƙara? Kamar da Aliya yake magana a waya tun da suka bar Najeriya. Aure Daddy zai ƙara? Ga kuma mom bata nan? Ta.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske.
Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.